Menene hukuncin masu goge takalmi da suke zama a ƙofar masallatan Juma'a? Idan mutum zai shiga cikin masallaci sai ya bar musu takalma, su kuma a yayin huɗubar liman suna goge waɗannan takalma. Shine ke tambayar, shin wannan yana shiga cikin haramcin cinikayya bayan kiran sallar Juma'a?
Rai ko baya halatta, baya halatta an kira sallah na biyu, wanda shine lokacin da liman ya hau mimbari. Ba halatta dukkan wani abu wanda ya shafi cinikayya, ba harkar shirya zuwa masallaci ba ko zama a masallaci a jira abin nan a saurari huɗu ba. Saboda haka wanda yake ma'aikaci ne na hannu daidai yake da wanda yake ɗan kasuwa ne a kasuwa, duka za su bar. An ce wa zarul bai', ba ana nufin kawai sai wanda zaka ce ai ciniki yake ai ta yi ya sallama a bashi kuɗi ya karɓa sannan shine aka, amma magini ya ci gaba da gininsa, manomi ya ci gaba da nomansa, mai makeri ya ci gaba da ƙirarsa, babu komai saboda shi ba bai yake. A'a, wannan ba haka ba ne. Saboda duk wani aiki da kake yi, don abin da ake yi cewa aka yi fas'au ila zikrillah, fas'au ila zikrillah. To kaga kai an ce ka tafi inda ake ambatan Allah, ka ce kuma kai ai ba kai ake nufi ba. An ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. Saboda abin da ake buƙatar ka a lokacin shine as-sa'yu ila zikrillah. As-sa'yu ila zikrillah, ka je ka shirya, baka shirya ba ka zo masallaci ka zauna ka saurari huɗu ba daga wajen liman. Saka wanda zai zauna yana aikin shayinin ɗin takalmin mutane a bakin masallaci, wannan bai yi sa'yu ila zikrillah ba. Haka ba zai ce ai shi ba saye da sayarwa yake a lokacin ba, saye da sayarwa yake mana tunda kuɗi yake ake yake na kuɗi za a zo a bashi. Haka baya halatta yin wannan.